A kullum Allah subhanahu wata'ala yana nuna ikonsa da cikan mulkinsa, cewa shi kaɗai ne wanda yake wanzaje, babu mai rinjayarsa, shine sarkin da babu wani wanda zai masa juyin mulki ko kuma ya zama madadinsa. Kasancewar Ubangiji subhanahu wata'ala shine mahalicci, shi ba halicce shi ba, kowa yana ƙarƙashin sa, shi kuma baya ƙarƙashin kowa subhanahu wata'ala. Sau da yawa mukan ga ayoyi akan shugabannin wasu ƙasashe da suka jima suna mulki. Misali shugaban ƙasar Libya wanda ya kwashe kimanin shekaru 40 yana mulki. Misali shugaban ƙasar Sudan wanda ya kwashe kimanin shekaru 30 yana mulki. Duka sai da aka ƙarshen mulkin su, yayin da ma wasun su aka jarrabe su da mutuwar wulakanci a hannun maƙiyan su. A yau 29 ga watan Mai, Ubangiji subhanahu wataala ya nuna ikonsa akan mulkin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne yayin da yake fita daga Bila tare da iyalinsa da tawagarsa domin ya wuce mahaifarsa Daura. Kamar da kuke gani a nan, jerin gwanon motoci ne waɗanda za su yi masa rakiya zuwa ga inda zai hau jirgi ya wuce ƙaramar hukumar Daura da ke jihar Katsina. Wannan shine jirgi mai saukar ungulu wanda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hau daga Abuja zuwa Daura da ke jihar Katsina. Kuma ya sauka lafiya kamar da kuke gani a halin yanzu mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana cikin garin su Daura. Kamar da ya sha faɗi, so yake kammala mulkin sa, kage yake da ya ga mulkin sa ya zo ƙarshe domin ya koma Daura ya ci gaba da kula da shanunsa. Duk da yake mutane sun sha yin shagube cewa kamar mai girma shugaban ƙasa ɗin yana yawan ambatan Daura ne saboda ya san mulkin sa kawai ya riga ya ƙare, babu inda zai je sai can ɗin. Yayin da wasu ma suke ganin cewa zaman sa a Daura zai gagara duba da abubuwan da suka faru. Sai dai kuma Allah subhanahu wataala shi ke kiyaye bawa, babu wani abu da zai samu mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ko ina yake insha Allahu ta'ala. Muna kyautata masa zato, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga ya kyautata wa talakawansa. Sai dai kuma wasu abubuwa sun faru a cikin gwamnatinsa waɗanda su ne suka kasa bashi nasara. Azantawar da DW suka yi da tsohon ministan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Solomon Dalung ya bayyana dalilan da suka hana mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci nasara. A cewarsa shine na kusa da shi su suka bashi matsala, shi kuma daga ɓangaren sa matsalarsa shine idan ya ba da ayyuka baya bin sawu.
Amma ranka ne da za a ne tambaye ka a matsayinka na wanda yake ɗan cikin gida, me yasa aka kasa cin wani abu?
Wato abin da ya sa Buhari bai iya cimma manufansa ba shine irin mutane waɗanda suke kewaye da shi. Shekaru 4 da na ina minista, tun daga rana da aka naɗa ni, bayan kwana 7 na ɗaura ɗamaran yaki da waɗanda suna kyashin cewa don me Buhari yana sona, ma don me na kusa da Buhari. To shekaru 4 nan haka mun fafata da su. Amma a kowane lokaci idan na zo gaban Buhari yana saurara na. Wato akwai wani abu da Buhari wanda mutane ba su sani ba. Buhari mai sauraron mutum ne, ko me ka kawo idan gaskiya ne za ka faɗa saboda Allah, ko awa nawa za ka yi dai saurare ka. To amma kun gama daurawa da shi, aikatawa mai wuyan kenan, kuturu da barin gida. Da aka ba shi shawarwari zai karɓa, zai yarda, amma a yi din waɗanda za su yi wannan abin da ya ce a yi, zai kira su ya ce a tafi a yi kaza, za su yarda, ma ba za su yi ba. To akwai wani abin da Buhari wanda na gani shi ne babban illansa.
Idan ya ce maka ka yi kaza, ba zai kara tambayanka wannan abin an yi ko ba yi ba. Wannan shi ne ya kashe wannan gwamnati. Ba wai baya ci a yi ba, yana fada, amma ya bi baya ya tabbatar an yi wannan abin, ba baya yi. To saboda haka mulki a Najeriya ba samunta ba, wane ne zai taimake ka yin mulki? In ka samu wanda bai yadda manufanku ba ɗaya ba, to ka gama yawo. Saboda haka Dogo Dan Daura dawa ya zama abin zagi a idanun mutane, amma a zuciyansa yana da kyakkyawan manufa saboda Najeriya. Kuma in ka je ka same shi, in ya fidda abubuwan da ya ci a yi, wanda ya sa hannu a yi, za ka yi mamaki. Amma
Ai maimakon kawo mutane ƙarya.
Dokta, muna tare da kai a wajen rantsar da Bola Ahmed Tinubu, Dr. Ibrahim.
Na'am.
Kai mai ilimi ne ƙwarai da gaske, amma sai dai kawai kana harkar siyasa. Me za ka ce kan wannan taro na rantsar da Bola Tinubu? Kana menene a zuciyarka yanzu? Najeriya za ta samu nasara?
Insha Allah, Najeriya ta samu nasara in the sense that Bola Ahmed Tinubu ɗan siyasa ne, kuma ɗan kasuwa ne, kuma ya san ya kamata. In akwai matsala a waje yana zama ya zauna ya amfani da hankalin shi don tafiyar da wannan matsalolin da ke faruwa. Shi ba kai mutum ba ne kai hoha zai tashi kai ci cinsa abubuwa ya dama. Sai ya tambaya nan da can, kuma shugaba ne wanda ya haɗa Igbo da Yarbawa da Hausawa tare ba tare da sun san cewa ya ma haɗa su, saboda bai amfani da ƙabilanci a abubuwansa.
Amma kaga abin da Ibo suka yi a Lagos ai.
Amma
Inda suna tare da shi, akwai ma wanda ya ce zai gayyato 'yan IPOB masu yi ta kai hare-hare Lagos.
wannan son ransu ne yayi, kuma mutum dole ne kana da daman ka faɗar son ranka. To da suka faɗa za su yi sun yi ne, ai ba su yi ba, duk shiriri ta ne.
An kama shi jagoran ne.
Eh to amma dai ba su yi ba, ai mutum zai fito ce zai abun ya isa yi mana, ai ba zai iya yi ba. To abin da ke faruwa shine a yanzu a zaman mu a nan da muke nan akwai Inyamurai, akwai Ibo a cikin mu, akwai kuma wanda suna da ra'ayinsu ba za su so ba.
Wato a taƙaice Dr. Ibrahim, faɗa mana, Tinubu zai iya tinkara wannan jirgin bashin da aka bar mawa Najeriya ya yi wani abin kirki?
Ai dama yadda Turawa suka tsara ma ƙasashen duniya gabaki ɗaya, a bayan ka zauna ka duba za ka ga cewa babu ƙasar da za ta fito ta ce ita ba za ta ci bashi. Saudi ce kai take bin bashi, ko da Qatar ko China, amma yawancin ƙasashe ai bashi suke ci su tafiyar da al'amuransu. Yanda ake yi sai a zauna da Turawan kuma a ce su goge, akwai yadda za su yi su goge. Dama ai su sun bayar ne wai dan in sun baka bashi ka karɓa wajen kai amfani da shi, amma sun ce sun baka kyauta ba kashewa za ka yi da ka ga dama. Me yasa shi ma a matsayin shi da ilimin shi zai san yadda ya ciyo wani bashin ya zo ya gyara Najeriya kuma su yafe mai na da. Tunda ai Obasanjo ya yi, ya goge na Sani Abacha, ya goge na Ibrahim Babangida, shi ba wannan haka zai.
To me yasa har shugaba Buhari ya gama mulkinsa ba goge ko sisin kwabo ba?
Ai shi iya mulki ne yayi, shi ba ɗan siyasa ba.
Ko Buhari bai iya mulki ba?
Ba ɗan siyasa ba ne, ba ga gaba ba wanda ya damuwa ba zai tafi. A ba wanda ma ya damu zai tafi, ya gama komansa ya tafi. Mun murna yake, Allah Allah muke mu ga kai ya kwashe kayansa ya tafi, dan ya sa mu kunya. Kai dai mun ki fitowa ne mu faɗa sai irin yau muka fito mu faɗa san ranmu, saboda mun san me Allah ya riga kai shi kai tafi kai ya tafi.
Yanzu dama Dr. Ibrahim, duk abin da kuka yi ta faɗan nan dama ba ku jin daɗin mulkin Buhari kuma?
To ai dama ba ma jin daɗin mulkin shi, shi kuma baya tare da mu. Da yana tare da mu da ba mu ma sha wahala wajen samun mulkin nan ba. Baya tare da mu kai dai borin kunya ne kai ke bin mu. Mu nan mu yi nan mu kyate wannan mu, amma baya tare da mu. Amma mu duk abin ma da suka yi mun yaki. Saboda an muka ce za mu koma mu kalli ba, ai ba za mu tafiyar da Najeriya inda ya kamata ba. To yanzu kai zama za mu yi me matsalolin mu, mu zauna kai a daddale daga yau. Ba wani zancen bayan wata 6 mu je mu ɗauko list wai muna ɗauko minista. Ministocinmu suna nan tare da mu. Insha Allah, kuma insha Allah za mu gyara Najeriya. Dan yanzu idan ba a gyara ta ba, nan da shekara 2 kuma za a sake shiga matsalar kula da 'yan Najeriya a ce musu ku yi haƙuri ku sake zaɓen mu. Mu kullum kenan mu dinga ba da haƙuri.
Ya ci 'yan Najeriya ne su ba wa shugaba haƙuri, don Allah kaka tafi, muna son ka. Mu abin da muke son Bola Ahmed Tinubu ya mana kenan.
Ok, Ibrahim, mun gode ƙwarai.